إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hujurat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 10. Kira da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma waɗanda suka yi imani cewa idan an samu saɓani ko wata ɓaraka tsakanin waɗansu musulmai biyu ko waɗansu jama'a biyu na musulmai, Allah ya ce ko sauran musulmai ku yi sulhu a tsakaninsu. Idan ɗaya ta yi tawaye ta ƙi yarda da sulhun, Allah ya ce to ku haɗe mata kai baki ɗayanku har sai ta dawo kan hanyar Allah. Ma'ana, dole sai ta karɓi sulhu. Kamar yadda muka faɗa, sulhu dole ne a musulunci. Musulunci bai ba da lasisi ma wani musulmi ya yi gaba da wani musulmi har su haura kwana 3 ba sa magana a tsakaninsu ba. In ka ga haka, to an fita a layi. Allah ya ce innamal mu'minuna ikwa, iyaka su mu'minai yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akawaykum. Allah ce ku dinga sulhu tsakanin yan uwanku da suka samu saɓani a tsakaninsu. Inda aka samu waɗansu mutane biyu sun samu saɓani a tsakaninsu, Allah ya ce ku yi sulhu a tsakaninsu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, Allah zai ji kanku. Mun yi bayanai kan waɗansu ayoyi na Alkur'ani da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin waɗanda suka yi imani akan ‘yan uwantaka na imani da kuma yadda ake ɗinke shi idan an samu ɓaraka. Sannan dole musulmi ya yardar ma kansa cewa zai rayu rayuwa a tsakanin 'yan uwansa. Ita kuma rayuwa ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, dole sai kana da guziri na juriya da haƙuri wajen mu'amala da mutane. Allah ba zai canza maka abokan rayuwa ba. Allah ba zai ɗauke ka ya mai da kai cikin mala'iku ya ce ka rayu da su ba. Za kuma a ɗauke ka a mai da kai cikin aljanu a ce ka zauna da su ba. Dole dai mutanen nan da ba daɗi da ba daɗi da daɗi da ba daɗi a tsakaninsu ba ka. Sannan da yawan mutane su suke tada hankalinsu, domin akwai wadda tashin hankali yake samunsa, akwai kuma wadda shi yake tada hankalinsa.
Ni abin da na yarda da shi a rayuwa, idan har ɗana wadda duk abin da na mallaka shi ya fi kowa moran abu, tunanina ya ƙare akan yaya za a yi zan mutumin kirki, yaya za a yi na yi tarbiyyarsa, yaya za a yi na samar mishi da maslaha a rayuwa, yaya za a yi abubuwansa su gudana. Da tunanina da dukiyana da lokacina, ko ba ni da lokacin kowa, ina da lokacin 'ya'yana. To idan aka ce wadda ka bashi irin wannan lokacin zai maka abin da baka so, to me kuma don wani bari ya maka abin da baka so? Haka ne ko ba haka ba? Yaushe za ka ce wai wani colleague ɗinka ya maka abin da baka so? Ga waɗanda ma kake kashe musu kuɗinka suna maka abin da baka so. Yaushe wani da baka tsina na mishi komai za ka dinga ɗaga hankalinka ya maka abin da baka so? Ga wadda ma yake cin kuɗinka na maka abin da baka so. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Allah ya saka.
Saboda haka akwai abin da yan uwantakan musuluncin ake dubawa sai a kau da kai. Akwai abin da ake tsayawa a tattauna, akwai abin da ake faɗa, akwai abin da ake nuna ɓacin rai, amma dai kuma kowanne akwai matakinsa, amma kowanne daga cikinsu kuma baya yanke alaƙa da 'yan uwantaka na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la ta hasadu wa la tanajashu wa la tabagadu wa la tadabaru wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Al-muslimu akul muslim la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yakdhibuhu wa la yahkiruhu. Sai ya ce attaqwa hahuna wa ashara ila sadrihi. Annabi sai ya ce bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahkira akahu al-muslim. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Duk wata ƙofa da za ta haifar da baraka a tsakanin musulmai sai da annabi ya toshe, sai dai fitinanne ne zai je ya buɗe ta. Annabi ya ce la ta hasadu, kar sashi ya dinga hasada masashi. La ta hasadu, annabi ya ce kar sashinku ya dinga hasada masashi akan wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da sashi akan sashi. Wani ko riga ya ga ka canza sai ya taɓa shi. Wata inda wanta zai saya mata fridge a cikin gida, to wata a cikin gidan sai ya mata zafi. To yanzu kai haka a rayuwa, haka kake so ka ga 'yan uwanka? Baka so ka ga wani ya sayi mota, baka so ka ga wani ya yi gida, baka so ka ga wani ya yi riga, baki so ki ga wata tana da wani abun arziki. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu, kar ku dinga hasada ma junanku. Sai ya ce wala tanajashu, kar ku dinga loba yan uwanku. A shirya wata gadar zare, malamai suka ce kamar kaya ne na sayarwa, sai ka zo ka yi tayi sama da farashin kayan don ka loba wadda zai zo a baya. Akuya ce mutum ya kawo ta kasuwa, dududu ba ta wuce 30,000 ba, ka zo tayin farko sai ka taya ta 40,000, kaga zai ɗan ja, sai ka ce to bari ina zuwa. To kaga wadda zai zo a bayanka idan ya zo ya taya 30,000 ba za a sayar mishi ba, shi kuma mai akuya ka loba shi. Wala tanajashu, hatta kururuta abun sayarwa, a yi mishi wani irin tallan da za a loba mai saya, sai ya saya tukunne ga wai shi mai amfanin ma sai wannan abu, tsaban iya tallata abun kawai. Annabi ya ce kar kuma musulmai yan uwanku haka. Wala tabagadu, annabi ya ce kar ku dinga kiyayya a tsakaninku, wane da wane sai a ce ba ga maciji tsakaninsu. Annabi ya ce kar ku dinga haka. Wala tadabaru, annabi ya ce kar ku juya ma junanku baya, shine a ce kowa ya je ya yi hidimarsa. Ce to ba ruwana da wani, kai hidimar ka in yi hidima na. Annabi ya ce musulmai kar ku yi haka.
Da daɗi da ba daɗi, a dai ci gaba da tafiya tare. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din. Annabi ya ce kar kuma sashi yayi ciniki akan cinikin sashi. Wannan ya shiga ciniki, kai ma ka zo ka shiga cinikin, yana haddasa ƙiyayya da gaba. Hatta nema idan aka karkata, annabi ya ce to kar wani ya zo ya shiga nema, za ku ƙulla gaba da wadda yake ciki iya tsawon rayuwa. Kaga dukkan ƙofofin fitina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe su. Wa kunu ibadallahi ikwana, annabi ya ce ku zan bayin Allah yan uwan juna. Almuslimu akul muslim, annabi ya ce ai musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, musulmi bayi zalintan dan uwansa musulmi. Ce wannan musulmi ne, ka je ka shirya wani zalunci ka cuce shi. Annabi ya ce musulmi baya haka ma dan uwansa. Wala yakhzuluhu, kuma bayi taɓar da shi. Ya ga wani abu da ɗan uwansa zai halaka ya kau da kai. Waɗansu ne suka shirya za su damfari makwabcinsa, za su damfari ɗan anguwansu, an shirya wata cutarwa, yana gani sai ya kau da kai ya wuce. Annabi ya ce musulmi bayi ma ɗan uwansa. Wala ya kadhibuhu, annabi ya ce kuma musulmi bayi ajiye ɗan uwansa musulmi ya yi ta sharara mishi ƙarya. Wala ya hakiruhu, annabi ya ce musulmi bayi rena ɗan uwansa musulmi. Dinga mishi kallon kaskantacce saboda wata bayi da abin duniya. Ka dinga mishi kallon walakantacce saboda kawai masinjanka ne a ofis. Ka dinga mishi kallon kaskantacce ko walakantacce. Annabi ya ce musulmi bayi ma ɗan uwansa musulmi. Idan ka kalli masinja ne, to kuma ka kalli imaninsa da musuluncinsa. Musuluncin ai ya ɗara wannan matsayin masinja. To musuluncin ake so ka kalla, ba shi masinja ba. Annabi ya ce bi hasbimir in mina sharri, ya ishi mutum sharri a ce masharranci ne mai lasisi, an yi hakira a kafin muslim, shine ya dinga walakanta ɗan uwansa musulmi, ya rena ɗan uwansa musulmi, ya dinga kaskantar da ɗan uwansa musulmi. Irin wannan tsari da annabinmu, annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsara mana, yau musulmai a kansa suke rayuwa? Yawwa. Innamal mu'minuna ikwa. Allah ya ce mu'minai yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akawaykum, ku sulhunta, ku daidaita tsakanin yan uwanku guda biyu da suka samu baraka. Ashe idan za a ɗora maka nauyin sulhunta wadda suka saba, to ka duba girman kuma a ce kai ne sanadiyar saɓaninsu. A ce kai ne sanadiyar saɓaninsu. Wane da wane a anguwanku ba su magana, amma kai ne sanadiyar ba su magana, ai ka ji kunya. Wane da wane a familinku ba sa magana, kuma kai ne sanadiyar ba sa magana, ai ka ji kunya. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 11. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yaskar qaumun min qaumin. Allah ya ce kar waɗansu mutane su yi izgili ma 'yan uwansu wa'yansu mutane. La yaskar qaumun min qaumin, Allah ya ce kar wani sashi ya dinga izgili ma wani sashi. Ba yanzu muka gama bayani a kai ba? Dinga jefa mishi maganganu na zolaya, na kaskanci, dinga izgili da shi. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama baya izgili irin wannan izgili ma ɗan uwansa musulmi. Kuma galibi za ka samu in ka ga izgili to ana ma wadda ake ganin kashashe ne, sai a idonsa na ma wanin kallon ƙasashe tukunne ya dinga izgili da shi. Allah ya ce la yaskar qaumun min qaumin, kar waɗansu mutane daga cikinku su dinga ma izgili, su dinga izgili ma wani sashi daga cikinku. Allah ya ce asa an yakunu khairan minhum, ta fayiwu a gun Allah waɗanda ake ma izgilin sun fi alkhairi a wajen Allah. Jama'a mun fahimta? Ta yi wadda kake kallonsa ba komai ba, wadda kake kallonsa walakantacce ne, rigarsa ba mai kyau ba ne, wajen zamansa ba mai kyau ba ne, abincinsa ba mai kyau ba ne, kana kallon kashashe ne. Allah ya ce ta yiwu ya fi ka matsayi a wajen Allah, wadda kuma ya fi ka matsayi a gun Allah ai ya fi ka. Yana daga cikin sharrin 'yan duniya. Shi ɗan duniya idan duniya ta riga ta zauna a ransa, to duk wadda ba ɗan duniya ba kallon ba ƙauye yake mishi. Kallon ba ƙauye yake mishi. Yana ganin waɗannan hayaniya da ake a rayuwa, a shiga club, a je a yi harkan mata, a je a yi harkoki irin wannan, shi a lissafinsa wannan shine wayewa. In dai har baka wannan to baka waye ba. Shine Allah ya ce a Qur'ani, zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya.
الذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ni me samu wannan abin ko yana daidai ko? Na'am. Allah ya ce zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya. Allah ya ce an ƙayatar makafirai rayuwar duniya. Meye magariyar tukewa na burgewa a gunsu? Allah ya ce rayuwar duniya. Wa yaskharuna min alladhina amanu. Allah ya ce har suna izgili ma waɗanda suka yi imani. Izgilin za a maka ne kawai akan duniya. Saboda haka idan ya riga ya yi ido a duniya, don haka Allah ya faɗa, ya alamuna zahiran.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, sun san duniya ciki da bai, wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce amma game da lahira rabkanan nuni. Saboda haka shi ya san duniya, ya goge a duniya, na da ilimin duniya. Saboda haka idan ya ga mai addini, cewa wannan ai jahili ne. Har waɗannan manyan alarammomin Alƙur'ani da ka gani musu kallon jahilai suke yi. Yanzu wadda ya haddace Ƙur'ani a ce jahili ne? Ka gwada mana kai ka gani.
Na'am. Allahu akbar.
Wani ya haddace Alƙur'ani, zai iya ɗaukan alƙalaminsa ya rubuta Alƙur'ani, zai gaya maka adadin kalmomin Alƙur'ani, zai iya ga komi da ke tattare da Alƙur'ani. Yanzu jahili zai yi wannan?
Na'am.
Sai gangara.
To tun da bai yi irin karatun da shi ya yi ba, wannan ɗin jahili ne. Shi nashi ilimin shi ne kawai ilimi, duk ilimin da ba nashi ba jahilci ne. To haka ne Allah ya ce zuyina lillazina kafaru hayatud duniya, su an kayatar musu da rayuwar duniya. In dai kai ba dan duniya ba ne, to ba a ma kallon kai wayayye ne. Wa yaskaruna min alladhina amanu, Allah ce suna isgili ma waɗanda suka yi imani. Allah sai ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama. Allah ce to masu tsoron Allah su suke sama da su a ranar alkiyama. To wadda kuma yayi sama a ranar alkiyama, ai shine a sama, shine a sama. Malam, a duniya don kayi sama, saman ma kuma a Najeriya. Eh mana, haka ne. Ka duba kawai gwamnatoci da suka shuɗe tun daga sama har ƙasa. Gwamnatin tarayya ce, gwamnatin jiha ne, na ƙaramar hukuma ne. Ka bi ka yi nazari, ka lissafa komishinonin da ka sani sun fantama, yau ba su ba labarinsu kuma suna duniya. Kai ka isa ka ƙirga adadinsu?
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ka ƙirga ministoci da ka sani wadda duk abin da ake bugawa sun buga, yau ba su ba labarinsu. Ai sama sama in dai a duniya ne, balle a Najeriya.
Na'am.
A ina?
Akbar. Allahu akbar.
Ka samu ɗaukaka irin ɗaukakan lahira, wannan shine ɗaukaka. Domin idan ka ɗaukaka kuma baka komawa ƙasa. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Allah ce wadda suka tsare dokokin Allah, masu tsoron Allah, su ne suke sama da 'yan duniya a ranar alkiyama. Haka ina jin suratul mutaffifin ne. Allah ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun.
أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allahu akbar. Allahu akbar.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون.
Allahu akbar.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Allah ya ce a rayuwar duniya mujrimai waɗanda ke saɓon Allah suka rungumi duniya ba ji ba gani, kanu minal ladhina amanu yadhakun. Allah ya ce suna dariyan masu imani ne. Wa idza marru bihim yatagamazun, in sun zo da su wuce a inda suke a dinga dan zum dan zum, ga sunan fa. E ka san wani ce mishi ake sallau, sarkin sallah. To sallah ma har a tsokani mutum da sallah. Ga su ya mu'allim.
Na'am.
Duk waɗannan abubuwan da yawa ana faɗansu ne saboda irin kasassun mutanen nan ne. Kasassun mutane ana musu kallon haka. Kun san musan lokacin da ko mota aka ga malami na tuka ce la malam ya iya mota. Saboda wata bakon abu ne aka dawo kuma an wuce tuka mota, in an gan shi da mota ce la waye saya mishi.
Allahu akbar.
Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Allah ya ce waɗanda suka mujurmai suna dariyan waɗanda suka yi imani. Wa idza marru bihim yatagamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakin. In sun koma zuwa ga iyalansu da su koma cikin nishadi.
Irin sun ɗan jefa magana ɗin nan, sun zolayi gidadawan mutane. Wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah ce ni kuma, Allah ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ba a aike su ba, a tura su kuma lura da rayuwarsu. Shi wadda kake ma izgilin, Allah ce to wa ya sa ka ka kalli rayuwarsa? Bari ka ga me yake ci, wa ya aike ka? In talauci yake ciki, wa ya sa ka sai ka ambace shi da talaucinsa? Allah ce fal yawmal ladhina amanu minal kufari yadhakun. Allah ce to a yau, ba ranar alkiyama ba, Allah ce masu imani za su rama izgilinsu, za su rama dariyansu. Duk wanda ya ma dariya, in an je lahira Allah zai ce ka rama dariyarka. Kaga dariya mai daɗi kenan. Amma dariyan duniya ba dariyan 'yan ƙwallo ba ne? E, yau yana ihu sun sha, gobe kuma ya dake an sha su. Saboda ka shi kullum bayi da tabbas. Idan an gama wannan season din, to kuma ana fargaban na gaba da wada a haɗu. Wani abun na akwai wahala. Kai kullum a cikin fargaba. Yau sun sha yana farin ciki, to haɗuwansu da waɗancan kuma haka zai kwana yana fargaba. Wannan masifa malam. Eh, amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Shi ɗan ƙwallo kullum duniya a cikin fargaba yake. In an gama yau sun yi nasara, to yanzu zai ɗan ji sanyi sanyi, to jibi kuma da su haɗu da wasu, to in da a haɗun kuma yana cikin fargaba. A ga wannan ai jarrabawa ce. Wai sai ce mun ci su. Sun ci su ne, amma kai kan ai kana Bauchi, kana fama da kanka. Sun ci su ne. Wai kuma akan wannan abun har a yi faɗa. Ba ikon Allah. Ba ka yi faɗa kan kare addininka ba, ba ka yi faɗa kan kare mutuncin al'ummarka ba, ba ka yi faɗa akan abin da ya kamata ka yi faɗa ba. Kana faɗa akan waɗanda ba su san labarinka ba, ba su san labarinka ba. Inda za ka mutu ba su san ka mutu ba. Inda za ka kwanta a asibiti ba su san ka kwanta a asibiti. Idan ran da ka mutu ba zai hana su yi match ba, ko zai hana? Wai har a yi doke-doke, har a yi doke-doke, har gaba ana yi. Allah ya shirya mana mutanenmu. Allah ya shirya mana mutanenmu. Falyawmal ladhina amanu minal kufari yadhakun. Allah ya ce to a yau masu imani za su yi dariya wa kafirai. Alal ara'iki yanzurun, akan karagu na gidan aljanna. Kaga kai wata ilka mai dariya ne akan benci, shi kuma sai an ba shi karaga ta gidan aljanna yana kishin gide. To lokacin da da a wuce da kai, Allah sai ce karama dariyarka. Sai Allah ya ce hal thubbibal kufaru ma kanu yaf'alun. Allah ya ce an saka ma kafirai da abin da suka yi, an saka musu. To duk rigimar da za a yi, ka yi ƙoƙari ka tsare lahirarka. A can magana yake, na duniya yana da sauƙi. Ka yi ƙoƙari ka tsare lahirarka, a can magana yake. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yaskar qaumun min qaumin. Allah ce kar wasu a cikinku su dinga isgili ma wasu a cikinku. Jama'a muna ji? Kar ka yadda kama musulmi wani isgili, kar ka mai isgili, kar ka mai isgili, kar ka ma wani ɗan uwanka musulmi isgili. Duk wanda ka ganshin nan, a yadda ka gan shi haka Allah ya yi shi. Ba wadda ya cika wata takarda ya ce ni talaka nake so na zama, ko baki nake so na zama, ko gajere nake so na zama, ko gurgu ko makaho nake so na zama. Haka Allah ya ga dama ya yi shi, ya yi shi. Allah ya ce wala asa an yakunu khairan minhum, Kuma mai yiwuwa ne waɗanda ake ma izgilin su ne mafi alkhairi a wajen Allah akan waɗanda suke musu izgilin. Allah sai ya ce wala nisa'un min nisa'in, hakanan kar su ma mata sashi su dinga izgili masashi, asa an yakunna khairan min hunna. Allah ya ce ta yiwu su ma waɗanda ake ma izgilin su ne mafi alkhairi a gun Allah akan waɗanda suke musu izgili. Kasan su ma mata haka suke. Wata idan ta shigo sai an kalli zaninta tukunna a sanya da a yi hulɗa da ita. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. La hawla wala quwwata illa billah. Idan aka ce rigar mutum ko zaninta shine zai ba da yadda za a yi mu'amala da shi ko da ita, ai an ji kunya. A ce dai suturar da mutum ya sa shine lasisin ka girmama shi ko ka walakanta shi. Zanin da 'yar uwarki ta sa shi zai baki dama ki mutunta ta ko ki kaskantar da ita, amma dai an ji kunya. Allah ce wala nisa'un min nisa'i. Allah ce kar mata sashin ku ya dinga isgili masashi, asa an ya kunna kairan min hunna. Allah ce ta yiwu waɗanda ake ma isgilin su ne mafiya alkhairi akan waɗanda ake ma isgilin, akan waɗanda suke isgilin. Jama'a mun fahimta? Isgili da walakanta 'yan uwanku doka ne Allah ya hana. Doka ne Allah ya hana. Kar saboda mutum bayi da shi, saboda mutum bai kai ba a wajenka, wannan dalili ya zama shine dalilin da zai sa a yi mishi izgili. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan min hunna. Allah ya ce wala talmizu anfusakum. Allah ya ce kar ku dinga aibanta kayukanku, ma'ana kar ku dinga aibanta junanku. Duba wata bakar magana ya jefa ma dan uwansa musu, soke shi ya aibata shi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi ya ce kowane musulmi haramun ne a kansa ɓangaren ɗan uwansa musulmi, irduhu mutuncinsa. Duk abin da in ka faɗa zai zubar da mutuncin ɗan uwanka musulmi, haramun ne ka faɗe shi. Duk abin da in ka faɗa zai rage ƙimar wani musulmi, Allah ya hana ka ambaton wannan abu. Wa maluhu, haka dukiyarsa. Ta kowace fiska an haramta maka cin dukiyar ɗan uwanka musulmi ba da hakki ba. Wa damuhu, haka jininsa. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kar ku dinga aibata junanku, kar ku dinga aibata junanku, sukan yan uwanku, faɗin munanan maganganu akan yan uwanku. Wala tanabazu bil alqab, Allah ce kuma kar ku dinga jifan yan uwanku da munanan laƙubba. Ka yanki wani suna na fasikanci ka jefi ɗan uwanka, ka yanki wani suna na cin mutunci ka jefi ɗan uwanka. Wala tanabazu bil alqab. Allah ce kar ku dinga jifan junanku da sunaye laƙubba masu muni. Jama'a muna ji? Wannan duka dokoki ne a cikin Alƙur'ani. Karka yadda kana magana da wani musulmi ka ce mishi dabba ko jaki. Allah ya hana. Idan ya shiga hakkinka, duk wata hanya da shari'a ta bayar ta baka ka bi hakkinka. Amma wala tanabazu bil alqab. Duk hanyar da zaka bi ka nemi hakkinka, in ba da ka yi haƙuri akan cutarwansa ba, Allah ya baka dama ka bi hakkinka. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Amma wannan kar ya sa Ka mai suka, ka aibata shi, ka jefe shi da wani laƙabi mai muni. Allah ya ce bi'isa lismul fusuqu ba'dal iman, tir da sunan fasikanci bayan imani. Ka yi imani da Allah, musulmi ne ɗan uwanka, ka jefe shi da wani laƙabi na fasikanci. Allah ya ce to wani laƙabi mai munin ma shi yake sa wa kansa. Haka ne ko? Wani shi zai sa ma kansa suna accident. Haka ne ko ba haka ba? Duk wani suna na tashin hankali ya sa to ko shi ya sa wa kansa, kai karka kira shi da wannan sunan, saboda mai sa sunan fasikanci. Ismul fusuq ne. To kai kuma karka jefe shi da irin waɗannan sunaye. Allah ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimun. To irin waɗannan su ne azzalumai, in ji Allah. Saboda ka waɗannan dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su a tsakaninmu, kuma duk doka kafin ya ambace ta sai ya kirayi waɗanda suka yi imani da Allah. Ya kira waɗanda suka yi imani da Allah, ya ce kar su sha gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kira kuma waɗanda suka yi imani da Allah, ya nuna musu ladubban girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kuma kira waɗanda suka yi imani da Allah, ya ce idan aka zo musu da mummunan labari akan 'yan uwansu, Allah ce su bincika wannan labarin. Sannan Allah ya kira waɗanda suka yi imani da Allah, ya ce su dinga ɗinke ɓaraka da take tsakaninsu na saɓani da yake tsakanin 'yan uwansu ta hanyar sulhu. Kafin Allah ya kirayi waɗanda suka yi imani, ya ce kar sashi ya dinga isgili masashi, kar su ma mata sashi su dinga isgili masashi. Ya kuma yi mana kashedi da sukan 'yan uwanmu da aibata 'yan uwanmu. Sannan ya hane mu game da jifan junanmu da munanan laƙubba. Allah ya ce to duk wadda bai tuba daga waɗannan ayyuka ba, Allah ya ce ya zama daga cikin azzalumai. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka da alheri. Tsaya mana.
Wannan mace ce take tambayar tsakanin 'ya'yan mijinta da 'ya'yan 'yan uwanta, su wane ne suka fi hakki a wajenta a gidan mijinta? To ai 'ya'yan 'yan uwanki kan 'yan ɗala ne kawai. 'Ya'yan mijinki ai su ne 'ya'yan da suke da asalin hakki a kanki. Nan kuma ya danganci 'ya'yan da kika haifa ne ko 'ya'yan da ya haifa da wata mace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi yake cewa wal imamu ra'in fa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ya ce wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Haka nan mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da shi da gidansa. Sai ya ce wa waladihi, da 'ya'yansa. Jama'a mun fahimta? 'Ya'yansa, inda 'ya'yansa ne, 'ya'yanki ne ko ba 'ya'yanki ba ne, to ya shiga ƙarƙashin kiwonki. Annabi ya ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma ita abin tambaya ne akan wannan kiwon ranar alkiyama. Saboda haka 'ya'yan mijinki suna da hakki mai nauyi a kanki wajen kulawa da su da ba su abin da duk ya sauwaka gare ki na tarbiyya. Su kuma 'ya'yan 'yan uwanki suna da hakkoki irin na dangantaka a kanki, amma dai a ƙarƙashin mijinki waɗannan 'ya'ya su ne suke gaba Da waɗancan 'ya'ya. Allah ya samu dace. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.